Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙadangaruwa wallafar Slimzy. Umma ce ta kalli Amina ta ce, "Ke kuma me kike yi a nan? Kin wani baza kunnuwa kina sauraron mu." Bata ce mata komai ba, ta bar wajen. Dariya kawai ta ji, tana juyowa. Ƙawayen su Fadila ne suke kallonta suna dariya. Ɗaya daga cikin su tace, "Fadila, wace ce wannan tana tafiya kamar za ta lankwashe, sai ka ce wata kwalba ko hawainiya?" Nan suka ƙara yin dariya. Farida ta ce, "'Yar aikin mu ce, haka take tafiya, musaka ce." Ran Amina ne ya ɓaci. Tana shiga kicin ta durƙushe ta fashe da kuka. Yau ne rana ta farko da ta fara tsanar kanta akan wannan tafiyar. Ita kanta ba ta son yadda take yin tafiyar. Ta yi zugum tana tunani, ta miƙe yatsun hannuwanta wanda suka yi zaƙo-zaƙo irin na ƙadangaru. Ta miƙe su ta fito da ƙadangaru guda biyu, suka bi ta ƙasan ƙofar kicin ɗin suka yi falo. Suna zaune suna shan lemo, ƙadangaru suka shiga falon, a guje suka miƙe suna ihu, "Wayyo ƙadangaru, wayyo Allah na, mun shiga uku." Haka suka haye saman kujeru, ƙadangaren suka yo kansu, jikin ɗaya daga ciki suka shige suna yawo, sosai ta faɗi tana birgima. A guje Abba da Umma suka fito, jin ihun 'yan mata a falo. Me ya faru kai, menene haka? Suna numfarfashi duk suna saman kujeru. Ɗayar na ihu, yana ganin haka ya san wane ne, ya juya ba tare da kowa ya gan shi ba ya shiga kicin. Tana durƙushe ta miƙe yatsunta, sai da ya razana ganin yadda yatsunta da kumbunan da suka yi tsawo, ya ce, "Haba, menene haka, ke ce ko?" Ta ɗago ta murguɗa masa baki sosai, ta yi masa kyau a karo na farko. Ya ce, "Baki da kunya ko?" Babu tsoro ta ce, "Eh, ba ni da shi, ai ramawa na yi." Ta galla masa harara da manyan idanuwanta koraye, ya ce, "To na ji, ya isa haka, ki yi haƙuri kin ji, ki bar su, su ɗin ba su san ke ba mutum ba ce, ba san ke kadangaruwa ba ce." Yanda ya yi maganar ya ƙona mata rai sosai, ta ce, "Sai ka sanar da su ni wace ce yanda za su fahimta su daina shiga gona ta." Ransa na yi masa ƙuna, ya taso zai yi mata masifa, ya tuno da gargaɗin Yaduko. Ya ja numfashi kawai ya juya. Ta ƙara murguɗa masa baki ta ce, "Kuma wallahi sai na rama, mugu kawai." Duk yana jin ta sai ya girgiza kai kawai ya fita. Kansa ya ɗau zafi sosai, ya girgiza kai kawai ya fita. Yana fitowa ya yi tozali da ita tana shirya dining, turus ya murza ido, tabbas ita ce, kansa ne ya ɗauki zafi, to yaushe ta fito? Yanda ya ga ta yi masa murmushi ya san ba Aminar gaskiya ba ce, wannan ba Amina ba ce, ya faɗa a ransa. Ya juya zai koma kicin ɗin, Samiha ta riƙo hannuwansa, ya juya ya sakar mata murmushi ta ce, "Yaya Abba, mu je, ina son na yi magana da kai." Nan ya mance da komai ya juya ya bi bayanta kamar raƙumi da akala. Duk jikin ƙawar Fadila a yakushe yake da ƙumbunan ƙadangaru, sai kuka take yi. Ta miƙe ta ɗauki gyalanta ta ce, "Fadila, ba zan sake zuwa gidanku ba, kalli jikina, ta yaya ƙadangaru za su rinƙa shigowa har cikin ɗaki, ni wallahi tsoron su nake yi." Farida jikinta ne yayi sanyi, ta kalla Umma da idan ta yi jajir ta ce, "Umma, ya kamata mu sa maganin ƙadangaren nan saboda biki, idan ba haka ba za mu sha kunya. Kin ga yanzu ƙawata ta ce ba za ta sake zuwa ba." Umma ta yi shiru ta kasa magana. Juyawa ta yi ta nufi ɗaki, waɗanda ke tsaye a kan kujeru a tsorace suka sauko dukkaninsu, kowa jakarsa ya ɗauka suka yi sallama suna waige-waige. Gaba ɗaya Fadila hankalinta a tashe ki. Ita ko Samiha tuni sun yi nisa cikin shauƙin soyayya, wani nishaɗi take ji a cikin ranta. Tana kwance ta jingina da shi ya kasa hana ta, sai wani abu da yake ji sabo dangane da ita. Ta san da a ce da ne ba zai haɗa jiki da ita ba. Ta yi fari da ido ta ce, "Habibi, ina buƙatar miliyan 3 na hidimar biki, sannan kai da abokananka za ku haɗa mana dina ko?" Yayi murmushi ya ce, "Yanda kike so haka za a yi sarauniya ta. Yanzu ta account ɗinki zan tura kuɗin." Ta jinjina masa kai da mamaki ya kashe ta. Ya ciro waya cikin minti 10 ta ji ƙarar message. Ya ce, "Duba ki gani." Ta duba ta ga miliyan 5 ne ya tura mata. Nan da nan ta ji numfashinta na neman ɗaukewa saboda tsananin daɗi. Ta kankame hannuwansa ta ce, "Na gode masoyina." Murmushi yayi, ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Ya riko hannuwanta ya ce, "Ina kuma zaki je? Ba na so ki yi nesa da ni, ina son na riƙa kasancewa da ke a koda yaushe." Ta ɗaga girta ta ce, "Da gaske?" Ya jinjina mata kai ta ce, "Kai dai ina zuwa." Yayi narai narai da ido ya ce, "Dan Allah ki dawo da wuri kin ji." Ta juya tana dariyar mugunta, lallai aikin malam ya fara cin sa. Bangon ɗakin ne ya tsage, ya zabura ya miƙe kawai ya ga kadangarwa ta ratso ta shigo ciki. Kafin ya yi magana ta koma Amina, ya ce, "Ke me kike yi haka? Me kika zo yi nan?" Ta kau da kanta gefe ta ce, "Na zo ne na sanar da kai dukkan abin da kake yi bayan kanka ba ne." Wani kallo ya yi mata na rainin wayo.
Ta ce, ba za ka yarda ba saboda soyayya ta rufe maka ido, amma za ka yarda nan gaba. Sannan na zo ne in sanar da kai ka fita harkata. Dan na ga kana so ka fara shishshige min bayan tsanata da kai. Da ƙyar ya haɗiyi yawo mai ɗaci ya ce, ban tsane ki ba, halayenki na tsana na mugunta. Kuma na ga baki fasa ba, don ko yanzu ma sai da kika yi. Murguɗa masa baki ta yi ta ce, ba zan taɓa fasawa ba, yanzu ma na fara, don haka saurara. Tana faɗin haka ta ɓace. Ihun Samiha ya ji, ya miƙe a guje ya buɗe ƙofa. Yana zuwa ya tarar da ita kwance warwas a ƙasa riƙe da ƙafarta tana ihu. Faɗi take yi, kunama, kunama ta cije ni. Ya yi saurin cire rigarsa ya ɗaure mata ƙafar. Ya sankuce ta ya nufi ɗakin Umma da ita, duk ya ruɗe. A ɗakin Umma ya ga Amina tana mopping, nan ma ruɗewa ya yi. Yanzu fa ta je ɗakinsa ta jikin bango, to ya za yanzu ya ganta tana mopping? Shin so take ta haukata shi ne ko menene? Anya zai iya jure iskancin ta kuwa? Kwata-kwata bata nuna ta san suna wajen ba, yana rungume da Samiha sai ƙara shigewa jikinsa take yi. Umma duk ta ruɗe tana ƙoƙarin kiran family doctor. A ɓangaren su Ummul Khairu kuwa tana zaune a falo, Rukayya ta shigo da sallama ɗauke a bakinta, ta tsugunna ta ce, anti, ina kwana? Ummul Khairu da fara'a ta ce, lafiya lau Rukayya. Ta kasa magana, gashi tana hango magana a bakinta, don haka ta numfasa ta ce, ya dai, akwai wani abu ne? Eh, dama an ce waya birni kowa ya san kowa. Dan Allah zan tambaye ki, ko kin san wata ƙawata ta zo birni daga ƙauyenmu, ta zo aiki? Wallahi Aminiya ta ce. Dariya Ummul Khairu ta yi sosai saboda maganar ta sa ta dariya ta ce, ta yaya zan santa tunda ban san gidan da take aiki ba, ba sanin sunanta na yi ba. Karar Rukayya ta ce, sunanta Amina. Nan da nan ta yi mata kwatancen surar Amina, wanda take Ummul Khairi ta fahimci Amina take magana, budurwar Ahmad. Ummul Khairi ta numfasa ta ce, ƙwarai kuwa na santa. Amma kafin na yi miki bayani ina so ki faɗa min wace ce ita, ko kin san wani abu dangane da ita? Rukayya ta shiru ta ce, eh na sani ban sani ba. Abin da na sani shine Amina yar tsuntuwa ce, ba tsuntuwa ba tunda an san mahaifiyarta, amma yanzu haka an ce ta rasu. Ummul Khair ta gyara zama za ta yi mata tambaya, umman da ta shigo daga anguwa ta miƙe ta ce, sanda zuwa Umma. Umma ta faɗa da fara'a ta ce, yauwa. Rukayya kuwa tuni ta yi nisa wajen kallon Umma domin yau take ƙara ganin kamar su da ƙawarta Amina. Umma ta ce, fita za ku yi ne? Je ki zubo min abinci ki taho da ruwan sanyi na kwaso rana. Rukayya ta yi nisa wajen kallon Umma sai da Ummul Khair ta taɓa ta sannan ta dawo hayyacinta ta tafi kicin tana waige-waige. Umma ta ce, ikon Allah. A can gidan Sabba kuwa kaya masu kyau sosai su Fadila suka siyo wa Amina, suka sai mata les wanda za ta sa don cin biki, suka zaunar da ita suna mata masifa, duk sauraron su take yi tana kallon kayan. Abba da ke gefe yana jinyar kafar Samiha sai zuba shagwaba take yi yana ta satar kallon Amina. Ciki ciki ta ce, na gode. Ta kwashi kayan ta nufi ɗaki. Abba ya bi ta da kallo. Wannan ita ce ainihin Aminar gidan. Yana so ya san wace ce ɗayar da yake gani sak Amina, wanda ya san ba ita ba ce. Habib ne ya kira shi a waya ya ce ya fito, yana ƙofar gida ba zai shigo ba. Za su fita ne don shirye-shiryen biki. Kukan shagwaba Samiha ta saka, wai ita ba ta so ya fita. Da ƙyar ya lallaɓa ta ya fice. Haɗuwa suka yi a harabar gidan, yana kallon ta ta harare shi ya ce, zo nan. Kamar ba za ta zo ba ta zo. Ya ce, shin haukata ne kike so ki? Wai ba na ce ki daina waɗannan abubuwan ba? In ganki a nan in ganki a can. Ta kau da kai bata ce masa komai ba. Yana ta sauraron ta ko za ta yi magana. Amma ta ƙi. Ya miƙe kawai ya girgiza kai ya fice. Yana fita ta kaɗa kanta ta yi hanyar wajen flowers, ta waiga da ta ga babu kowa. Ta ɓace ta koma ƙadangaruwa ta fice daga gidan. A harabar gidan su Ammi yayi fakin motarsa, ta cikin glass ɗin motar yake hangen su tsaye suna hira cikin nishaɗi da walwala. Mutuwar zaune yayi, ya ƙara murza idanuwansa, tabbas ita ce tsaye da Ahmad suna hirar su. Mamaki ne ya kashe shi ganin yadda take hira tana dariya. Fararen haƙoran takar suke sun bayyana, kasa ɗauke idonsa yayi daga gare ta. Dama tana hira haka, yaushe ta fito daga gida har ta iso nan? Kansa ne ya ɗauki caji, ya ɗauki wayarsa yana gumi yayi dialing number Samiha. Cike da kissa ta ɗauki wayar ta ce, hello Habibi, ya aka yi ka tafi ka bar ni da kewarka? Ga ƙafana na min ciwo, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Jikinsa ne ya kama rawa ya ce, me kika ce? Ko in dawo ne? Ta yi fari da ido ta ce, kana ina? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, na ɗan fita ne, ba zan daɗe ba zan dawo. Ta ɓata rai kamar yana ganin ta, cikin wata irin murya mai kama da tuhuma ta ce, ka faɗa min inda kake, hankali na zai fi kwanciya. Yana makale da wayar, hankalinsa yana kan Amina da Ahmad, har sai ta sake tambayarsa ya ce, sorry, na je wajen ya dukka ne, ba zan daɗe ba zan dawo. Zan zo in ɗauke ki mafita kin ji? Sai ya ce kuma, au, na tuna fa kafar na ciwo, ba za ki iya ba. Gyara kwanciya ta yi, ta langabar da kai cike da shauƙi ta ce, zan iya mana, don Allah ka dawo da wuri.
Za ta kashe wayar ya tsaida ta. Daidai nan Amina ta shigo ɗakin ɗauke da tire ɗin kayan maƙulashe ta dire, ya ce, "Ko za ki sa mai aikin nan ta ɗanye min farfesu ne?" Ya tsina fuska ta yi ta dubi Amina wadda ke shirin fita ta ce, "Ke dakata, mijina ya bani sako in baki, ya ce ki yi masa farfesu." Kai kawai ta ɗaga za ta fice, ta daka mata tsawa ta ce, "Ke dan ubanki ba da ke nake magana ba." Wani juyowa ta yi, Amina ta kafe Samiha da ido. Shi ko tuni gumi ya jiƙa shi, me yasa yake son haukacewa ne? Tun da yarinyar nan ta san ya gane kadangarwa ce take son juya masa ƙwaƙwalwa. Gashi yanzu yana jin Samiha na magana da ita, kuma ga ta yana ganin ta tare da Ahmad. Anya ba juya masa ƙwaƙwalwa take son yi ba, ko dai ba ita bace gizo take yi masa? Kashe wayar yayi ya tsira musu ido daga cikin motar. Daga bisani ya fito daga motar ya nufi wajen da suke. Samiha kuwa shock ta yi ganin idon Amina na sauyawa daga fari zuwa kore, daga kore zuwa fari. Gizo ya shiga yi mata, ta daka mata tsawa a tsorace ta ce, "Ke menene haka idonki ya sauya kala kamar wata hawainiya, ko dai ke mai ya ce?" Murmushi Amina ta yi a zuciyarta ta ce, "Ba Amina ba ce, aljanar Amina ce." Ta dube ta kamar za ta yi magana, sai dai ba ta so ranta ya ɓaci yau ta juye gidan gaba ɗaya. Samiha ta yi ajiyar zuciya ganin idonta ne ashe, ta ce, "Ki yi masa mai daɗi saboda yana buƙata. Idan kin gama ki zo ki yi min gyaran ɗaki na dan zan fita kafin ya dawo nema." Shiru ta yi, lalle Samiha fita za ta yi bayan ta gama yi masa ƙaryar ƙafarta da kuma kewarsa take yi. Miƙewa ta yi tare da juyi cikin ɗakin ta ce, "Abba, ka shiga hannuna sai yanda na yi da kai, burina na dab da cika." Ta tube kaya ta faɗa ban ɗaki, cikin minti 10 ta fito daga wanka ta zauna a gaban madubi tana goge jikinta tana taje dogon gashinta da ke lilo a bayanta. Ita ko Amina tana ganin Abba ta tsoke fuskar ta nan da nan kamar bata taɓa yin dariya ba. Ahmad murmushin mugunta yayi wa Abba ganin kallon da yake yi wa Amina, ya mika masa hannu ya ce, "Barka da zuwa ango, Allah ya sa alkhairi." A ciki Abba ya amsa ya dubi Amina ya ce, "Wane ne ya fito da ke ya kawo ki nan gidan, da izinin wa kika fito?" Wani kallon raini ta yi masa ta harare shi ta murguɗa masa baki ta ce, "Ka manta ni ɗin kadangarwa ce? Na zo ne in ga sanyin idaniyata tunda babu yanda za a yi ya kusance ni, an yi min katanga da shi." Mamaki ne ya kashe Abba jin furucin Amina, ya jinjina kai ya sake kallonta, tana tsaye idanuwanta cikin nasa. Ƙwaya nawa Amina take da har ta iya zaro magana haka, ko da yake bai yi mamaki ba tunda rabinta mutum ne rabinta aljana. Ya kada kansa ya bar wajen, tsaki ta ja, yayi saurin juyowa ta galla masa harara. Ahmad kam lakuce mata hanci ya ce, "Me yasa kike wa manya rashin kunya ne? Sannan na mance in tambaye ki yanda kika zo nan ba tare da kin sha wahala ba. Ko baki gudun ba bari a neme ki a rasa." Girgiza kai ta yi ta harɗe hannuwanta a ƙirji ta kau da kanta gefe ta ce, "Ko ɗaya, duk lokacin da nake so in ganka zan so in ganka tunda ina da baiwar hakan. Sannan tuni na ƙara samun iska sosai wanda za ta kai ni duk inda nake so, duk da ni ɗin mutum ce amma rabi ƙadangarwa." Ya tsire ta da ido, tausayinta ne ya kama shi, ko shakka ba ta yi take faɗin ita rabi mutum ce rabi ƙadangarwa. Ya ce, "To wa kika bari a can ɗin?" Murmushi ta yi ta ce, "A can akwai wacce suke gani a matsayin ni kuma ba ni bace. Wanda duk yayi kuskuren shiga gonarta tabbas zai ɗanɗana kuɗarsa." Jikin Ahmad ne yayi sanyi, tsoro ya kama shi. Ta yi dariya ta ce, "Kai kaɗai ne nake so nake samun farin ciki a wajenka. Ina da damar da zan gudu amma ba yanzu ba, lokaci kaɗan nake jira a neme ni a rasa." Da sauri ya tari numfashinta ya ce, "Kar ki yi min haka don Allah, idan kika tafi zan rasa farin ciki na. Kar ki so ki buɗe zuciyata ki ji yanda nake ji, da zarar kin zo gare ni dukkan wani baƙin cikin da nake ciki da wata damuwa yayewa yake yi. Soyayyar ki ke yawo a jinin jikina." Bacewa ta yi ta koma ƙadangarwa, ya shiga waige-waige, jiya yi an dafa kafaɗarsa, ya juyo. Mahmud ne, ajiyar zuciya yayi, ya san dalilin ta na yin hakan, ba ta so a ganta ne. Mahmud ya ce, "Kai ko tun daga nesa nake hangen bakinka na motsi kai kaɗai kamar wani mahaukaci." Murmushi Ahmad yayi ya ce, "Tuni na haukace a soyayya ai." Dariya suka yi gaba ɗaya. Ya ce, "Makauniyar soyayya ba," cewar Mahmud. Ya ja hannunsa ya ce, "Mu je Amina kiranka." Waigen kadangarwa yake yi, san baya son zuwa, baya gajiya da hira da ita, gashi baya so kowa ya san tana kawo masa ziyara. Ya duka kuwa tunda Abba ya fara kawo mata complain ta yi shiru tana sauraron sa, tana karantar sa, tausayin jikan nata ta ji sosai. Ya ce, "Ya Dukko, yarinyar nan hatsabibiya ce sosai, yanzu fa ina zuwa gidan nan na ganta a nan." Dariya ya Dukko ta yi ta ce, "Haba Aliyu, kai fa jarumi ne, dole sai ka yi haƙuri kafin ka sami yanda kake so. Na ɗauka kai sadauki ne da hakan ba zai tashi hankalinka ba. Tana yi maka hakan ne kawai saboda tun farko ka sa mata ƙiyayyarka a ranta, saboda ta san ka san ita wace ce. Idan ta yi hakan za ka yi magana, za ka tashi hankalinka ne." Cike da damuwa yake kallon Yadukko, ya ce, "Sam Yadukko, na daɗe da tsanar yarinyar nan, shi yasa Nake jinjina yadda za a yi in samu kusanci da ita. Wallahi ya dukku hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, shi yasa na zo in sanar miki. Ya dukku ta yi shiru tana karantar sa, ta numfasa ta ce, zai yiwu Aliyu, kai ne zaka tabbatar da yiwuwar hakan, amma sai ka yi haƙuri, duk da na san baka da haƙuri. Ammi ce ta katse musu hirar ta shigo ɗakin, tana ganin Aliyu ta faɗaɗa murmushinta ta ce, a'a, ango ne a gidan namu, wato kayo satar hanya ka zo zance wajen uwar gida ko? Ai kuwa zan faɗa wa Samiha ta zo ta murƙushe ya dukku. Dariya suka yi gaba ɗaya, ya gaishe ta cikin rarrabi ta amsa. Ahmad da Mahmud ne suka shigo, Abba ya kau da kai, Mahmud ne suka gaisa da Abba. Haka kawai Abba ya miƙe yana cewa ya dukku, to uwar gida ni zan tafi sai an kawo kayan toshi. Ta yi dariya ta girgiza kai, tausayinsa ne ya kama ta, gashi ba su gama magana ba zai tafi. Bata faɗa masa ƙudurinta da abin da zai yi ba, amma ta san zai dawo. Haka ya fice, Ahmad sai hura hanci yake yi, haushin Abba yake ji. Haka kawai ya san duk wannan ƙiyayyar ba zai rasa nasaba da yana son Amina ba. Kishinsa yake ji haka kawai. Amina ba su aike, amma sam hankalin Ahmad ɗin na wani waje. A cikin motarsa ya tarar da ita, yana buɗe motar ya ido huɗu da ita ya ce, ke me haka? Me kike yi a cikin motata? Wai ke wace irin yarinya ce? Ki fice min kafin na yi cille da ke. Take tana da huɗubar da Yadiko ta yi masa, sai ya sassauta ya ce, wai me kike yi a nan ne? Kina jira na ne in zo mu tafi gida? Hararsa ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, eh, ina so in koma a mota ne, ko ba ka son ɗaukar ƙadangarwa a motarka? Girgiza mata kai yayi, dan a tsorace yake da Amina, ba shi da tabbas a kanta, ko ba Amina ba ce. Yana tsoron ɗaukar aljana a motarsa, gashi an tabbatar masa da Amina na gida. Haka ya shiga motar jiki babu ƙwari, ya tada motar ya bar gidan, yana tuƙi yana kallanta. Haka suke tafiya cikin GRA ɗin. Suna bullowa motar Ummul Khairi ta gifta ta gaban su. Amina ta yi tozali da mahaifiyar Ummul Khairi, shi ma ya ganta, da sauri ta ce, tsaya tsaya. Na ga wata mata a cikin motar can. Ya waiga, tuni sun yi nisa ya ce, kin santa ne? Ta kafe inda suka wuce da kallo ta ce, ban santa ba, amma na san wadda suke tare, budurwar Ahmad saurayi na ce, ina so in ganta, ina so in san wace ce ita. Sosai ta bawa Abba dariya da ta ce wai ta san wadda suke tare, budurwar Ahmad saurayinta ne. Ka ji wata magana. Ya kalle ta ya murmushi ya ce, ya isa zan kai ki ki ganta. Yanzu dai mu je gida. Ta kalle shi idan ta cike da hawaye, mamaki ne ya kama shi ya ce, kuka zaki? Ta gyaɗa masa kai, ya ce, na yi alkawari zan haɗa ki da ita duk da ban santa ba. Ta jinjina kai, gabanta na tsananta faɗuwa. Suna isowa ƙofar gida ta dakatar da shi, ta ce sauke ni, babu musu ko ya sauke ta. Ta jikin gate ya sauke ta. Fadila tana ƙofar gate ɗin ta hango su suna tsaye da masu aikace-aikacen gyaran gida da fenti na biki. Ya shigo da motarsa, da sauri ta karasa ta ce, ya Abba, wace ce na ganka da ita kamar Amina ta fita a motarka? Ta jefa masa wannan tambayar, ya ɗaure fuska ya ce, Amina a motata? Ba dai ni ba. Ta ce shi ne ai, bayan na san Amina na kicin tana aiki. Ta kafarta Amina ta bi ta kwalla ihu ta ce, wayyo kadangarwa. Ta yi bayan gida suka bi ta da kallo, ya girgiza kai ya san ita ce, sai kawai ya ce, wai ina Samiha ne? Ya faɗa yana ƙoƙarin wucewa cikin gida. Fadila ta ce, ta fita da ƙawayenta babu daɗewa sun je gyaran kai. Umma ce cikin gida da maman su Sudais. Bai ce komai ba ya shiga ciki, Umma na tare da baƙi. Yana shiga suka hauyi masa tsiya domin ƙannan ummansa ne suka zo domin fara shirye-shiryen biki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.